To fa, wata sabuwa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma gwamnatin jihar Kano. Wato dai za a iya cewa a wannan gaɓar da ake dab da shiga kakar zaɓe ta 2023, wato dai an ji mawaƙin na jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, wato Dauda Kahutu Rarara da kuma gwamnatin Kano a rana. Shin ko menene dalili? Ku biyo mu domin ba ku cikakken ba'asin wannan al'amari, wanda har ta kai Dauda Kahutu Rararan ya saki wata waƙa mai suna "Kun ce a cire sunana". Wato dai wani raddi ne yake yi a waƙance zuwa ga gwamnatin jihar Kano, wadda waƙar yanzu take faman yawo a kafafen yaɗa labarai. Idan kun biyo mu, za mu kawo muku cikakken ba'asi da dalili na ummul aba'isin faruwan hakan game da ita waƙar da Rararan ya saki, domin dai ku san irin wainar da ake toyawa a halin da ake ciki yanzu. Idan muka ɗauko abin daga tushe dai, za mu iya cewa a bisa dai rahoto da muka samu na ƙarƙashin ƙasa, dalilin rigimar wato mawaƙi Rarara da gwamnatin APC amma a matakin jihar Kano, inda suka raba gari, wato suka yi hannun riga. Amma fa Rararan ya ce dai har yanzu yana Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa, wanda ya ce zai ba shi gudunmawa daga farko har ƙarshe har ya kai ga nasara. Amma a matakin gwamnatin Kano baya yin su, Malam Ibrahim Sha'aban Sharaɗa yake yi, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukuma ko kuma ƙaramar hukumar birni da kewaye da ke jihar Kano, wanda shi ma baya ga maciji da gwamnatin jihar Kano, wanda har sai da ta kai shi wato dai bayan ya kai ƙarar gwamnatin jihar Kano kotu akan maguɗi da yake tunanin an yi masa a zaɓen fidda gwani na cikin gida, wanda daga bisani ya ɗauko wata jam'iyya mai suna ADP, wanda yake takara a ciki, jam'iyya mai alamar littafi, wanda Dauda Kahutu Rararan yana daga cikin jigo kuma wanda suke tafiya kafaɗa da kafaɗa da ɗan majalisar kuma ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya ta ADP, wato Honorable Ibrahim Sharaɗa. Yanzu dai abin da muke so mu kawo muku shine, an ce dalilin ya ɗauko asali ne sakamakon lokacin da Rarara ya nemi gwamnatin Kano ta ba shi wasu 'yan takarkaru ko da guda uku ne a cikin masana'antarsu ta shirya fina-finai ta Kannywood, duba da cewa su suke tallata gwamnati, su suke yaɗa manufofinta, da duk zagi da za a yi da suka su suke ɗauka, kuma su shiga al'umma su yi waƙen da al'umma za su karɓa kuma su zaɓi gwamnati. Amma bai kamata a ce su ma ba su da wasu madafan iko ba, sai dai a dinga san musu ko da yaushe. Don haka ya buƙaci akwai mutanen su da ake gani suna da tunani kuma za su iya, wanda ya bada misali da Aminu Alan Waƙa da kuma wannan ɗan fim ɗin nan wanda ake kira da Abale da kuma Ɗan Hajiya. Ya ce ko kujerun majalisun jiha ne ko na tarayya a basu, domin dai su ma su san ana damawa da masana'antarsu kuma ana godiya da dukkan gudunmawar da suke bawa kowace gwamnati. Hakan ce ta saka gwamnatin Kano bata karɓi wannan uzuri na Rarara ba wajen bashi wa'innan kujeru. Hakan ya sa Rararan sai ya fahimci ashe fa su 'yan iska ne, wato dai ba a ɗaukansu da mahimmanci, kawai ana amfana ne da baiwar da Allah ya musu, su ma ba za a iya taimakon su ba. Amma menene in gwamnati ta ɗauki kujeru uku kaɗai ta ba su, me zai rage gwamnati ko ya ƙara mata? Hakan ne ta saka Rarara ya fara yin mi'ara koma baya, wato na biyayyarsa da wulayarsa ga gwamnatin ta jihar Kano, duba da ba za ta iya masa wannan alfarmar ba a matsayinsa na mawaƙin jam'iyyar daga matakin ƙasa har zuwa jiha. Daga nan Rarara ya fara bara'a, ya fara ja baya, ya kuma fara neman mafita, inda nan take Sha'aban Sharaɗa yana jin wannan batu ya nemi Rarara ya ba shi kujerun da ya nema har ma da ƙari, sannan kuma ya jawo shi suka haɗe domin dai ganin sun yi abin da zai fitar da jihar Kano daga cikin yanayin da suka ce na koma baya. Wannan shine dai misali shimfiɗa ko kuma dalilai da ya kawo wannan kace-nace, wanda har yanzu ta kai gwamnatin Kano ta nemi a cire sunan Rarara daga campaign council na Tinubu. To wannan dai shine Ummul Aba'isi. Idan kun fahimci abin, na san kuna tare da ni. Za kuma mu kawo muku baitin waƙar a rubuce kamar yadda Rarara ya saki waƙarsa na "Kun ce a cire sunana". To mu fa harkar Tinubu Ko babu takarda sai mun yi. Za mu kawo takardar kafin mu kawo ba'asin mutane kamar irin su Datti Asalafi kan butulcin da Rara ke wa gwamnonin da suka taimake shi a cewarsa. A cikin sabuwar waƙar shi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya saki wasu baituka waɗanda suke masu harshen damo. Ga su dai kamar haka. A baitin farko Rararan yake cewa, ka ce a cire sunana, wannan naji, dama ban ce a saka ni ba in dai ka ji, duk wani taro da kake kaina to naji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba. Baiti na biyu Rararan ya ci gaba da cewa, shi dai zabo a sani na baya cara, ko a buga ko a bari dai ni ne Rara, na ari rigar gamji ko dan nai sara, in dutse ya kafu ba dai turewa ba. Wannan shine baituka biyu da suka ɗauki hankalin mutane daga cikin waƙar mawaƙi Rararar. Don haka a ganin ku da wa yake a waɗannan baituka da suke cikin wannan sabuwar waƙar tasa, musamman a gwamnatin jihar Kano?
Ka ce a cire suna na, wannan naji, da ma ban ce a saka ni ba inda ka ji. Duk wani taro da kake da ni ito naji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Mun gana ma da ake wa lodin kanwa, sun bar lemo a kuna sun ɗauya zawa. Na rantse nan da wata 4 za su yi kewa, sai sun gane ruwa ba tsarin kwando ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Ka tattara yanka mashauka a likinta su, kaka to ka sani yan wanki ne su. Idan waƙar za a yi gagi wawa ne su, dillali ina gaba mai kaya bai zo ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Sai caja yawa na bakin tabki sinyar, yanzu kwasan da muke habar hankaka sai kar. Idan waƙar Tinubu ce dai mu ne daidar, wani ɗan gaigaye ba zai tanka mun ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Shi dai zabo a sani na baya tara, ko a buga ko a bari dai ni ne Rara. Na da rigar gamji ko dan mai sara, in dutse ya kafu ba dai turewa ba.
APC ce a saman PDP. Sai Kashim, sai Ahmad Bola ba su ba.
Rarara kenan. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mai abin mamaki, in ji Datti Asalafi. Ya ci mutuncin tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, ya kira shi da Duna. Ya ci mutuncin tsohon gwamnan jihar Kano, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya siffata shi da halittar biri, tsula. Yanzu mun waye gari, ya ci mutuncin gwamna mai ci Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kira shi da tsinke mai sankame kuɗin al'umma. A cikin waɗannan shugabanni da wannan mawaƙi ya zaga, babu wanda bai taimake shi ba. A dalilin su ya samu arziki, ya saka musu da butulci. Shi dai Rarara ɗan jihar Katsina ne, an ce almajirta ya kawo shi Kano, ga shi ya zage shugabannin Kano kuma babu mai taka masa birki a cikin 'yan gari. Allah ya kyauta. A cewar Datti Asalafi a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook a yau ɗin nan. To jama'a, kun ji ƙalubale da Datti Asalafi ya sauke a kan Rararar cikin wannan rubutu nashi. Shin mai kuka iya fahimta? Shin batun da Datti Asalafin ya yi akwai ƙanshin gaskiya ko kuma akwai son zuciya a ciki? Da yawa dai an ce Rarara dukkan wanda suka taimake shi ƙarshe sai ya musu butulci, musamman a wa'adin mulkin su in ya zo ƙarshe. Wanda kuma aka ce dama ana zuba ido a gani yadda za su ƙare da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk halaccin da ya mai. To amma dai mun ba ku ba'asin rigimar tun a farko, da fatan za ku yi kyakkyawan alƙalanci da kyau.